Bismillahir Rahmanir Rahim. Masu kallon mu, barkanmu da sake saduwa a karo na biyu bayan dawowar mu hutun rabin lokaci. A algata malam, ba tare da jinkiri ba, za mu so mu ci gaba da shi karɓar amsoshin wannan tambaya ɗin da muka yi, insha Allah.
Na'am. To, mun faɗi abu na a wasu abubuwa da muka faɗa ainihin wato sai an yi wanka ake yin su. Yanzu kuma muna magana akan abubuwan da haramun ne idan mutum bai yi wanka ba, yana da janaba, ya aikata ainihin waɗannan ayyukan.
Haka.
Mun faɗi cewa haramun ne a taɓa rubutun Alƙur'ani ko a ina yake, matuƙar ba a yi wanka ba. Sannan kuma haka nan haramun ne a taɓa sunan Allah, kamar yadda muka faɗa a alwala. Sunan Allah Tabaraka wa Ta'ala da ainihin su siffofin Allah waɗanda sun keɓanta ga Allah Tabaraka wa Ta'ala. Haka wajibi ne a ainihin taɓa. Kamar muka ce ko da sunan, saboda Allah da muka faɗa babu wani wanda ake kuma ambata da Allah sai Allah. Wato ko da sunan wani ne aka ce Abdullah, to wannan Allah ɗin haramun ne a taɓata.
Na'am.
Amma da bambanci akan kaga wannan suna ne an rubuta ainihin a ce wannan an rubuta Muhammad, ana nufin wannan mutumin ake nufi, ba fa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ba.
Sallallahu Na'am.
Wannan suna ne na wancan, amma sunan da aka rubuta Muhammadu Rasulullah, wannan Muhammad ɗin haramun ne a taɓa.
Sallallahu ala Muhammad wa alihi. Na'am.
Na'am. To shine muke faɗa sunan Allah ɗin nan, shi sunan Allah da siffofin da suka keɓanta da Allah Tabaraka wa Ta'ala, kamar Al-Khaliq siffa ce ta Allah Tabaraka wa Ta'ala, ko Al-Mumit misali, Allah ne mai kashewa, ko ba haka ba ne?
Na'am. Na'am. Na'am.
To irin waɗannan abubuwa ɗin, haka nan sunayen annabawa, su ma waɗannan mun faɗa yayin da muke magana alwala.
A baya kan alwala ba?
Annabawa ba wai kawai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam ba, tun daga annabin farko har zuwa cikamakin annabawa, fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, haramun ne a taɓa sunayensu ba tare da alwala ba.
Sallallahu alaihi wa sallam. Allahumma salli. Sallallahu ala Muhammad wa ala Muhammad. Na'am.
Amma mun faɗa cewa yanzu ana ta rubuta sunaye, mutum ƙaryanta an rubuta sunayen 'yan aji misali, sunayen mutane Muhammad, Ahmad, Musa, Isa. A'a, wannan sunayen waɗancan ne, wannan muna nufin sunan Annabi Isa. Mu ce Nabiyullahi Isa, nan Isa ɗin na Annabi Isa ne.
Na'am. Na'am. Alayhi salam.
Nabiyullahi Musa, Ibrahim. Wannan haramun ne a taɓa matuƙar ba a yi wankan ba. Amma an sunan ni da kai ne, sunana Ibrahim, sunan wancan Muhammad, wannan sunan ba shi ake magana ba, wannan sunan su ne.
Na'am.
Aran sunan aka yi, amma ba sunan annabi ba, na annabin ba ne, ko ba haka ba ne?
Haka. Na'am.
Na'am. Sannan kuma abu na gaba shine mun faɗi taɓa sunan a'imma na Ahlul Bait tun daga kan Imam Ali alaihi salam, ma'asumai 14, da Sayyida Fadima alaiha salam, har zuwa kan sahibul asr wa zaman ajjalallahu ta'ala farajahu sharif Imam Mahdi.
Haka. Zaman ajalallahu ta'ala. Na'am.
Shi ma ya haramta a taɓa sunayensu ba tare da an yi wanka ba.
Na'am.
Sannan kuma shiga masallaci. Waɗancan duk abubuwan da muka faɗa da yawa daga cikinsu ainihin suna tare da alwala.
Na'am.
To amma a nan ɓangaren ba inda aka ce idan mutum ba shi da alwala kai ya shiga masallaci.
Na'am.
Amma nan muna da masallatai kala biyu.
Na'am.
Masallatai kala na farko shi a nan a ta ɓangaren wannan hukuncin muke faɗa.
Na'am.
Ainihin masa haramin Allah, masallacin Makka kenan.
Na'am.
Haramin Allah Tabaraka wa Ta'ala, Masjidul Haram kenan. Ko Almasjidul Haram, sai kuma Almasjidun Nabawi, Masjidun Nabi.
Na'am. Na'am.
Waɗannan masallatai guda biyu suna da alfarma da ta bambanta da sauran masallatai.
Masallatai.
Shine kullum muke daɗa maimaitawa. Wai mutane sai ka ji aka ce ai ba sa shi'a ba sa ganin girman annabi, ba sa ganin girman masallacin Allah. To ka zo ka ji. Amma a fiƙihu na makarantar Ahlul Baiti, saboda girmama ainihin girman da masallacin Allah yake, Almasjidul Haram, saboda girman da masallacin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama suke da alfarmar da suke da shi, haramun ne ga wanda yake da janaba ya kusance su ya shiga.
Na'am. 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 Sallallahu alaihi. Na'am.
Kai ba wai kawai mutum shiga ba, ko da irin mutum ya shiga ya fita ɗin nan, ya shiga ta waccan ƙofar ya fita ta can, ba wai ya je ya zauna ba ne.
Haka. Mm. Mm.
Haramun ne mutum ya shiga ko da ya gifta ta cikin ainihin masallaci ɗin.
Gitta ne. Mm. Na'am.
Sannan kuma haramun ne ya shiga ya zauna. Kai shiga da giftawa ta ciki da wucewa ta ciki mutlaƙan haramun ne, in dai masallacin Makka ne da masallacin Manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Haka. Mm. Na'am.
Ba kawai haka ba, ko da dan ya ɗau, na'am, aka ce to a nan, amma abin da yake faɗa shine cewa wannan na masallacin Makka kenan ko?
Na'am.
To sai kuma masallacin da ba masallacin Makka ba, ba kuma masallacin Madina ba.
Mm. Mm. Yani sauran masallaci.
An maka ce masallacin Makka ba muna nufin kowane masallaci a cikin Makka ba, wannan haramin Makka ɗin na ainihin masallacin harami.
Mm. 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 Mm.
In muka ce masallacin Madina, ma'ana masallacin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. To amma sauran masallatai kuma wasu waɗannan masallatan su kuma haramun ne a shiga cikinsu a zauna. Amma idan wucewa ne, misali akwai ƙofa ta gabas, in ka shiga za ta ɓulle da kai yamma, to shi kuma babu laifi ka shiga ka wuce.
Mm. Mm. Na'am.
Amma mutum ya shiga ya zauna yana da janaba haramun ne a masallacin da ba na Makka ba, ba na manzo ba kuma masallacin manzo ba.
Mm. Mm. Na'am. Ba na manzon Allah ba. Na'am.
Na'am. Don haka su waɗannan masallatai ɗin su ya zamanto cewa haramun ne a shiga a zauna, amma in dai mutum giftawa ne zai ta cikinsu babu laifi.
Mm.
Abu na gaba shi kuma shine cewa ainihin mashahid, almashahidul musharrafa.
Mm.
Almashahidul musharrafa shine makwanci ko kuma inda za a fi ganewa ƙuru-ƙuru shine ƙarara, shine kaburburan a'imma guda 14 ɗin nan na Ahlul Baiti, wato daga kabarin Imam Ali har zuwa kabarin Imamu Mahadi wanda babu shi a yanzu, ko ba haka ba ne.
Mm. Na'am. Mm. Mm. Mm.
Sauran kaburburan a'imma ɗin haramun ne su ma a shiga cikinsu a zauna ɗin, wato hukuncinsu ɗaya da masallacin Makka da na Madina.
Mm. Mm.
Sannan kuma akwai haka nan kuma ainihin ɗora wani abu, mun faɗa daga baya ko ba wai kawai shiga masallaci ba, ka ɗau wani abu, mutumin da yake da janaba ya ɗau wani abu ya ɗora a kan masallaci haramun ne.
Mm. Mm. Ya ajiye kenan.
Ya ajiye a jikin katangar masallaci.
Mm. Mm.
Muƙaddara yanzu masallaci yana da taga, sai mutum ya saka wani abu ta cikin taga cikin masallaci, to haramun ne matuƙar yana da janaba, ba wai ma mujarradin shiga ɗin ba.
Mm. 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 Haka. Mm.
Sannan kuma wanda yake wannan ya shafi kowane masallaci.
Wannan ya shafi kowane masallaci kenan. Na'am.
Sannan kuma akwai abu na gaba shine ainihin karanta suwarul azaim.
Na'am.
Waɗannan suwarul azaim idan mutum yana da janaba haramun ne ya karanta su.
Mm.
Abin da ake nufi da suwarul azaim wasu surori ne a cikin Alƙur'ani guda huɗu.
Na'am.
A cikin surorin nan akwai wasu ayoyi waɗanda idan aka kawo kansu to wajibi ne a yi sujjada.
Sujada. Na'am.
To waɗannan surorin ana ce musu suwarul azaim guda huɗu ne, saboda a cikinsu akwai wasu ayoyi waɗanda idan aka zo kansu wajibi ne a yi sujjada. Don haka wanda yake da janaba ba wai kawai mujarradin karanta ainihin ayar ba, a'a, surar ɗungurungum ya haramta ga mai janaba ya karanta wannan sura ɗin.
Mm. Na'am.
Waɗannan surori guda huɗu su ne: akwai wannan suratul Alaq, iqra bismi rabbikal ladhi khalaq.
Na'am. Na'am.
Akwai suratul Najm, wan najmi idha hawa.
Na'am. Na'am.
Akwai alif lam mim tanzilul kitab. Akwai hamim, suratul Sajda kenan.
Mm. Na'am.
Ba laifi mu dan karanto wa masu ainihin kallo ainihin guraren, ko ba haka ba. Na farko, aya ta farko, wato akwai aya ta 15 a cikin suratul Sajda.
Na'am. Na'am.
Wato ga aya ta 14 kafin ta, inda Allah Tabaraka wa ta'ala yake cewa fadhuqu bima nasitum liqa'a yawmikum hadha Inna nasinakum wa dhuqu azabal khuldi bima kuntum ta'malun.
Na'am.
To aya ta 15 ɗin ita ce innama yu'minu bi ayatina alladhina idza dhukiru biha kharru sujjada.
Na'am.
Nan gurin ne in mutum ya faɗa wajibi ne sai ya yi sujjada. Wasabbahu bihamdi rabbihim wa hum la yushrikun. Nan gurin in mutum ya kai kaga sai yayi sujada.
Na'am.
Wannan guri na farko kenan. To wannan da muka faɗa inna ma yu'minu bi ayatina alladhina idza dhukiru biha kharru sujada, wannan ita ce a ainihin ayatul azaim din. To don haka wannan ɗaya kenan. Aya ta biyu kuma cikin suratu Fussilat shine aya ta 37, inda ayar da take kafinta, ko kuma gashi ayar inda Allah yake cewa wa min ayatihi al-lailu wan nahar wash-shams.
Sai dai kila gata malam, saboda ƙarancin lokaci, kila za mu so kawai mu bama masu kallo su da aka ba da adres ɗin ayoyi ɗin da surorin, kila za mu iya wucewa gaba saboda su ma kila gudun ja musu tasu sujadai.
Na'am, na'am. To
Eh, insha Allah. Na'am.
ala ayi halin, to akwai wannan sura ta cikin Fussilat aya ta 37.
Na'am.
Sannan kuma akwai ta wannan ainihin aya ta 62 ta cikin suratun Najmi, sura ta aya ta ƙarshe ma dai kenan a cikin suratun Najm.
Na'am.
Sannan kuma akwai suratul Alaq aya ta 19, shine Iqra, wannan aya ta 19.
Na'am. Na'am.
To waɗannan ayoyin, waɗannan surorin su ake ce musu suwarul azaim.
Na'am.
To bai halatta ga wanda yake da janaba ainihin ya karanta ɗaya daga cikin waɗannan ayoyin a surorin ba. Sannan kuma na'am, bai halatta ga wanda yake da janaba ya karanta ɗaya daga cikin waɗannan surorin ba. Waɗannan su ne ainihin abubuwan da suke haramun ne ga mai janaba ya aikata. Sai kuma ɓangaren abubuwan da suke makruh. Ban sani ba muna da lokaci min iya faɗa?
Eh, bismillah.
Na'am. To daga cikin abubuwan da yake makruhi, mun sani cewa idan aka ce abu makruhi ne, ba ana nufin cewa wannan abun ainihin haramun ne mutum ya aikata ba. Amma idan bai aikata ba, ya bari zai samu lada.
Na'am.
Ko ba haka ba? To daga ciki aka ce mutumin da yake da janaba, idan son samu ne, makruhi ne ya ci wani abu ko ya sha wani abu yayin da yake da janaba ba tare da ya yi wanka ba.
Na'am. Na'am.
Amma ita karaha ɗin mun faɗa a baya, muka ce wani lokacin ana yin alwala, ko wani lokacin ana yin alwala saboda menene? Saboda ɗauke karhanci. Wato mutum yana da janaba aka ce makruh ne ya ci wani abu ko ya sha wani abu yayin da yake da janaba. Amma zai iya yin alwala, in yi alwala karhancin nan ya ɗauke, babu shi gaba ɗaya. Kai kuma ma zai iya sassauta karhancin. Wato yayin da mutum yake da janaba, idan ya ci wani abu ko ya sha wani abu, abun yana da karhanci sosai, zai iya ɗauke karhancin gaba ɗaya ya zama ba karhanci, shine ya zamanto ya yi wanka, ya yi alwala.
Na'am.
Ko kuma idan ba zai alwala ba, idan ya zo ya wanke hannunsa ya rage ƙarfin karhanci ɗin, karhanci ɗin ya ɗan sassauta.
Na'am.
Kuma idan ba zai wanke hannu ba, zai iya kuskura bakinsa, wannan ma ya ɗan yi ƙasa kaɗan karhanci ɗin. Wato mafi karhancin idan mutum ya kuskura baki ya ɗan ragu kaɗan.
Na'am.
In mutum ya wanke hannu ya ɗan ragu haka fiye da na farko. In mutum ya alwala babu karhancin gaba ɗaya.
Na'am.
Na'am, wannan ɓangaren kenan. Sannan kuma mai janaba dama makruh ne gare shi ya yi menene? Ya yi bacci tare da janaba ɗin.
Haka.
Ana so mutum idan yana da janaba to ainihin kafin ya kwanta ɗin to shi ma ya yi alwala. Idan ya yi alwala ta ɗauke wannan karhanci nasa in mutum yana da janaba. Sannan haka nan mutum ya halatta ya karanta ko ina a cikin Alƙur'ani. Ya ƙirin ƙaddara ma mutum haka ƙur'anin gabansa yake ta kalla, ko ba haka ba, ba ainihin Ba dai koma dai ta wani hali yana karanta Ƙur'ani, ba taɓa rubutun yake ba, to zai iya karanta, amma makruhi ne ya karanta Ƙur'ani fiye da aya 7 tare da janaba. Wato girman Alƙur'ani mai girma. Alƙur'ani yana da girma, yana da ƙima, yana da alfarma. Idan mutum yana da janaba, tun da kaga ai akwai ayoyi na tsari, me yasa aka bar wannan? Saboda kamar misali a ce mutum haramun ne kuma ya karanta Ƙur'ani, kaga yana da buƙatar wasu ayoyi na tsari, musamman wala Allah shaiɗan da shaiɗanu lokacin da mutum yake ba shi da tsarki wataƙila sun fi kawo masa hari, ko ba haka ba ne? To yayin da mutum yake karanta ainihin ayoyi na Ƙur'ani, kaga na kariya da kuma ainihin shi kansa yana da buƙatar karanta Ƙur'ani ɗin, to zai karanta Ƙur'ani, amma zai iya karanta duk ko aya nawa yake so, amma makruhi ne ya karanta fiye da aya 7. In ya fiye da haka ɗin babu komai, amma karhancin yana tsananta yayin da mutum ya karanta aya, ya karanta ya kai har aya 70, to karhancin ya yi tsanani kenan. To ala ayi halin, sannan kuma tambayar ku ta ɗazu, ko ba haka ba ne?
To ita kila za mu bari sai Allah ya kai mu sati mai zuwa, saboda lokaci ya riga ya riske mu daidai nan wajejen insha Allah. Na'am. To masu kallon mu da sauraron wannan shiri mai albarka, a nan muka kawo shi ƙarshen wannan dare na shi wannan shiri ɗin, sai kuma in Allah ya kai mu sati na gaba za mu ɗora daga inda muka tsaya. Kuma muna ba da haƙuri farawa da a makare, sannan kuma mun zo mun ƙare daidai lokacin da ya kasance ƙila ba a gama karɓa ko ansa wasu tambayoyin ba. To a nan dai muka kawo ƙarshen wannan shiri ɗin. A madadin Hujjatul Islam wal Muslimin Ibrahim Abdullah, ni Mustapha Muhammad Ahmad nake ce muku mu kwana lafiya. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
شيعنا القلوب واصطففنا للحروب، قد جننا يا حسين وعشقنا يا حسين، نحن شيعنا القلوب.